Takaitaccen jawabai. Saƙona na farko shine saƙona ga turuzan birni. Suna ta maganganu, suna ta maganganu, to Allah da ya dawo da Murtala Asada bai mutu ba. Don haka maganar cewa ana na ana kulle-kulle, kun san ni buɗe ta ne kai. Gwamnatin Sokoto tana nan tana kulle-kulle, tana neman agaji da ofis ɗin wani da ake gani yana da wani mukami mataki na gwamnatin tarayya a yi musu maganin Murtala Bello. Wallahi Allah ɗaya ka iya maganin Murtala Bello. Abinda an maganin Murtala Bello shine ku gyara. Amma kun ga bayan bannan abubuwa sun faru, musamman mutuwar marigayi Sarkin Gobir. Muna roƙon Allah ya ji kan wannan bawan Allah. Allah shi mai rahama. Allah ya sa aljanna firdausi ita an makoma tai. Ba wasu maganganu zan yi ba, ishara ce zan yi wadda Larabawa suke cewa ta ishi mai hankali. Wai a ina rayuwar Sarkin Gobir tarrata ya suwa sun ka zalunci Sarkin Gobir? Wannan tambaya ce. Za ka fahimci wannan in ka saurari 'yan takaitattun bayanai na 'yan mintuttuka na Murtala Bello Asada. 'Yan ta'adda sun kama Sarkin Gobir sanadiyar gayyato shi da gwamnatin jihar Sokoto ta yi don a yi wani taro Ƙasarawa. Taro ne na zanga-zanga. Taro ne ba na tsaro ba, na zanga-zanga. Bayan an ƙare taro, Sarkin Gobir ya koma yana kai kwanan mahalba, 'yan ta'adda sun ka kama shi sun ka tafi da shi. Wannan kaddara ta tana iya cikawa da kowa. Bayan sun kama Sarkin Gobir, sai da ya share sama da kwana 20 da wani abu yana hannun 'yan ta'adda. Gwamnatin jihar Sokoto ta san yana hannun 'yan ta'adda, gwamnatin tarayya ta san yana hannun 'yan ta'adda. Kuna fahimta? Ba a yi komi ba har an ka kai lokacin da sun ka fito da shi, suka yi mai bidiyo cikin walakanci, suka sa mai sarƙa yana ɗaure, babban mutum iri ne, yana jawabin cewa shekara sama da 40 yana aikin gwamnati, musamman sarauta, gwamnati bata taimake shi ba. Kun ji wannan ko ba ku jiya ba? To ba shi zai ba ku mamaki ba. Kawai isharar da nika son in yi, gwamnatin Najeriya da gwamnatin jihar Sokoto akwai abubuwan da suke ruhewa game da mutuwar Sarkin Gobir. Akwai abubuwan da suke ruhewa game da mutuwar Sarkin Gobir. Ba a haɗa kuɗin fansar Sarkin Gobir ba sai da an ka samu tabbacin babu Sarkin Gobir, ya mutu. Sannan na an ka haɗa kuɗin fansa don a wawatar da hankalin wasu waɗanda ba sa da zurhin tunani, ba su da basira. Amma abin da ya kamata ku sani, yaya an kai an ka ji labarin Sarkin Gobir ya mutu? Ta wace hanya an ka ji labarin Allah ya karɓi mutuwar, Allah ya karɓi rayuwar Sarkin Gobir? Shine akwai wani ɗan uwa makusanci ne, ɗan uwa ne na makusanci, shine Gwanda Gobir. Ya yi hira da kafafen yaɗa labarai cewa ya ga kiran waya guda biyu, ya ga miss call guda biyu, sai ya bi ya ce miss call na farko shine Sarkin Kudun Sakkwato ya kira shi, miss call na biyu Dan Madamin Shinkafi ya kira shi. Don haka sai ya kira Sarkin Kudu, ya ce na ga kiranka. Sai Sarkin Kudun yake ce mai labari ni jiya nika son in yi confirming, an ce an kashe sarki. Ya ce to ban da labari, bari in yi confirming. Sai ya kira Dan Madamin Shinkafi. Kuna fahimtar maganar Murtala Bello? Da ya kira Dan Madamin Shinkahi, ya ce na ga ka kira ni. Sai Dan Madamin Shinkafi ya ce kun kai kuɗin fansan nan? Ya ce a'a, ba mu kai ba. Ya ce lafiya? Ya ce a in ba ku kai ba, ku kai, don akwai matsala. In ji wa? In ji Dan Madamin Shinkahi yaka faɗa mani, yaka faɗa ma Gwanda. Kuna fahimta? Yake faɗa ma Honorable Gwanda Gobir. Ya ce Dan Madami, faɗa min meye matsala, tunda mu an makusanta Sarkin Gobir. Sai Dan Madami ya ce na samu labarin an kashe sarki. Akwai matsala ko ba matsala? Ta wace hanya ka samu labari? Ya ce mutanen da an ka tura sun ka zo sun magagawar sarki da idanunsu. Don haka sun zo sun haɗa ma Magajin Shinkafi cewa an kashe sarki. Don haka sai shi Gwanda Gobir ya kira Magajin Shinkahi ya yi confirming abin da Ɗan Madami ya faɗa mai. Sai Magajin Shinkahi ya faɗa mai lalle sun tura daba hali, an tura daba Halilu Sububu. Halilu Sububun ga dama kowa ya san shahararren ɗan ta'addana, kuma shi ya kama Sarkin Gobir daga cikin yara ne na, don dama yana da dabobi masu yawa, yara ne sun haka ma Sarkin Gobir. To sun tura daba Halilu Sububu, an je, wanda ya je gaba ya ga gawar sarki, ya ga gawar sarki, har ya kwaɗi wurin da gawar sarki take, wani ƙauye na cikin Gwaranyo.
To, labarin da muke samu a yau da safe, na tashi sai na ga miss call na mutane guda biyu, da Sarkin Kudun Sokoto da wani ɗan Madamin Shinkafi. Sai na fara kiran Sarkin Kudu. Nace na ga miss call naka. Yace eh, na kira ka ne in confirm gare ka, an ce sarki ya rasu. Nace a bani da wannan labari, amma bari in confirming. Sai kuma na kira lambar Ɗan Madami bayan na hito sallah azhar. Nace Ɗan Madami, na ga miss call naka. Yace eh, na kira baka ɗauka ba. Nace eh, wayan tana nesa gare ni, amma yanzu na ga miss call naka. Yace kuɗin nan na fansa da an ce za a kai, kun kai su? Nace a ba mu kai kuɗi ba, ga su nan dai babur guda ake jira a sayi, don sun ce sai an ba su babur biyar da waɗannan kuɗi.
To an samu guda huɗu, guda ɗaya an ce sai an zo ko Zaria ko ina ake samun shi don babu shi a Sokoto. Ya ce to kar ku kai kuɗin nan, akwai matsala. Ni ce akwai matsala kamar me? Ya ce gaskiya kar ku kai kuɗin nan. Ni ce to ko menene ɗan madami ka gaya mini, tunda ai mu babu wanda ya kai ga sarki gare mu.
Gaskiya ne.
Ya ce to gaskiya kar ku kai kuɗin nan, saboda jiya waɗanda aka sa su shiga tsakani ɗin nan an sa sun je a dabar Halilu Sububu. Ya ba da wani mutum an je a ga mutanen nan don a yi magana da su cewa ga abin nan za a kawo na babura ɗin nan da kuɗi. To wanda ya aika ɗin ya ce ya zo gaskiya ya iske ga sarki ya mutu. Ya Allah ya mai wafati. Ya dawo ya gaya ma shi wanda shi magaji aika, magajin Shinkafi. Sai ya ce to bari in je in kai ma magajin Shinkafi waya don ya yi maka confirming na wannan. Ya kai ma magajin Shinkafi waya muka ga ya ce to honorable, na kasa kiran ka ne in gaya ma ko in gaya ma sauran ɗiyan nan abin da ake ciki. Ni ce to ɗan madami ya gaya min ya ce an ce sarki ya rasu. Ya ce eh haka ne, wanda suka aika ya je ya iske sarki a kwance ya rasu bayan la'asar. Na ce wannan labari tabbatacce ne? Magaji ce eh haka wanda ya aika tunda ya je har wurin.
Kuma ya gan shi.
Eh ya gan shi. Nace to a ina ne gawar shi take? Ya ce gawar shi tana nan cikin wani daji a Kubuta kusa ga abin nan Gundumi.
A nan Sokoto.
Eh a Kubuta a hukumar mulkin Gwaran ya ce ita iyaka tsakanin Isa.
Tsakaninku da Allah in ana son a yi bincike an samu source na bin hanyar a gano suwana sun haka shi sarkin Gobir ko ba a samu ba? Wane na ya zo ya ga gawar sarkin Gobir kuma an ka bari ya dawo ba a kai naira miliyan 60 da mashin 5 ba? Mashin 5 suna nan Sakkwato, miliyan 60 suna nan ba a kai ba, amma an ga gawar sarki. Duk wanda ya ga gawar sarki ya dawo dan ta'addana. Kun fahimci Hausat? To ba shi nika son in kai ku ba. Mista ni ce gwamnati na ruhewa. Sai ga wani asiri Allah ya tona, mataimakin gwamnan jihar Sokoto, sai ga waya ɗiyar sarkin Gobir ta hissa wayar da ya yi da ita. Ta ce maganar babansu take magana, sai ya ce to muna aiki guda biyu, muna yi tare da Malam Nuhu Ribadu. Wane ne Malam Nuhu Ribadu? Shine NSA, National Security Advisor na shugaban ƙasa. Mataimakin gwamnan jihar Sokoto ya ce suna aiki tare da Malam Nuhu Ribadu. Ya ce Malam Nuhu Ribadu ya faɗa mai abin da ya sa wannan matsala ta kwaru shine akwai wasu mutanen su bandit da an ka kama sun dawo da hajji. Rashin ba a bashe su ba shi yasa sun haka ma sarkin Gobir, sun sa sharaɗi in za a ba su mutanen su za su ba da sarkin Gobir.
Aiki na farko akwai wanda muka yi tare da National Security Advisor, mai ba shugaban kasa shawarar tsaro. An yi ya yi magana, akwai ɓaran da sun ka dawo, hillanin da sun ka dawo lokacin nan da ƙasar Saudiya. Sai aka kama suna Sokoto. Sai sun ka ce to su da ma sun kama sarki ba don komi ba, ba su ba da sai an saki mutanensu.
Awo, ina ji.
Ka gane?
Awo.
Don haka da ɗaya kenan.
Tsakaninku da Allah, da ma'aikatar tsaro ta Najeriya da gwamnatin Sokoto, an samu dama na amsa sarkin Gobir ko ba a samu ba? An samu dama na in an ka saki mutanen su sarkin Gobir ko ba a samu ba? Sun ka hana. Cikin maganar da ya kai mata sai ya ce mataki na biyu an ɗauko Halilu Sububu. Ku fahimci wannan magana tana da haɗari sosai. Ya ce an ɗauko Halilu Sububu. Halilu Sububun ga da yara ne na son haka ma sarki. To sai ya ce mataki na biyu an ɗauko Halilu Sububu, yanzu haka yana nan Sokoto. Mi a alaƙar gwamnatin Sokoto da ɗauko Halilu Sububun da ya ɗauki sarki? Yana nan Sokoto, an tura shi ya je ya yi magana da waɗannan yaran, kuma ya ce ma ya je. Sai shi mataimakin gwamna ya ce zai tura wasu, ya kwaɗi sunan wasu daga cikin yara ne zai tura.
Biyu kuma sai an ka yi magana akan issue ɗin cewa akwai wanda an ka ɗauko, akwai wani Halilu wanda aka cewa Halilu Sububu. Ka gane ko? Halilu Sububu. Shi Halilu Sububu shine shugaban tsaron na wannan yanki gaba ɗaya. To za ka an ɗauko shi ya taho yana na Sokoto don mi? Don su bincika, kuma ya ce ya bincika. Ran Asabar zan tura su délégué can daji wajen su, su je a ake ciki. A je a yi magana da su sai mu je. To duk kowace hanya muna nan muna yi, kun gama magana kuɗi ta ba.
Gaskiya.
Bata ko shahi.
Duk abin da nika son in kai ku, wallahi tallahi in ana son a gano waɗanda sun ka kashe sarkin Gobir, an san yadda za a yi. In babu rame, mu kawo maganar rami. Me alakar wai gwamnatin Sokoto da Halilu Sububu? Sa Halilu Sububun ga da ake zargi da kashe sama da mutum 100, ga mataimakin gwamna yana cewa an ɗauko Halilu Sububu, yanzu haka yana Sokoto, sun tura shi. Sannan can shi magajin Shinkahi ya ce shi ko sun tura daba Halilu Sububu, ya tura wanda za a dibowa a shiga tsakani a bada sarkin Gobir, an isko gawar sarkin Gobir an kashe shi. Duk abin da nika son in kai ku, sai ga ɗan ɗan sarkin Gobir wanda an haka masu tare tare an haka masu, shi ko ya zo yana nan Udut kwance, sai yi bayani yake cewa 'yan ta'adda sun haɗi wani ɗan siyasa mai suna Honorable Aminu Boza, sun ce shi yasa aka kashe sarkin Gobir. Kuna fahimta? Wannan Honorable Aminu Boza mun san shi, ba mu san shi da wata alaka da 'yan ta'adda ba, amma tsakaninku da Allah, jin da ɗan yayi ya ja tuhuma ko bai ja tuhuma ba? Me ya kamata gwamnatin jihar Sokoto ta yi? Kamata yayi ba Aminu Boza ba, kowa an ka faɗi irin wannan, to ya zama ta ba jami'an tsaro umarni, jami'an tsaro su yi bincike, su hidda rahoto bayyane rubuce cewa sun yi bincike sun gano ƙarya ta an kawawa ne saboda a wanke shi. Har ko yaushe akwai dalili, amma abin da kawai sun kai shi tsakanin, ka taɓa ganin an zarge ka da jini kuma a ce kai za ka wanke kanka? Yanzu ga Turji nan ca shi kai ba dan ta'addana ba, ca kai bai ta'addanci ba. Kuma shi sarkin Gobir tun yana raye akwai waɗanda yana da adawa da su jihar Sokoto, akwai waɗanda suna da adawa da shi. Ku bari in baku misali, mutane da yawa ba su sani ba, sun ɗauki kilif ɗin sarkin Gobir inda yake jawabi yana cewa gwamna ko ɗan Sabon Birni na iya abin da zai yi kenan. Kun ga wannan jawabi ko ba ku gani ba? To ba da Ahmadu yake ba, da Aminu Waziri yake. Mikawo sarkin Gobir yayi wannan magana, shi na yana raddi ga mataimakin gwamna da Aminu Boza, saboda mataimakin gwamna wannan lokacin da shi da Aminu Boza sun kama mu Murtala Bello Asa da wurin sukar gwamnatin Tambuwal, suka shiga gidajen rediyo suna fatattaka, suna cewa lalle an hita batun tsaro, an yi kaza. Shi na da gwamna ya zo Sabon Birni, shi na sarki ya tashi yana ƙoƙarin nuna Aminu Waziri ya yi ƙoƙari. Su waye kawa raddi? Su ya kawa raddi, har ya ce akwai wani samna da yana zuwa gidan rediyo yana ƙoƙarin ya nuna ba a wani ƙoƙari, ba a wani abu. Don haka abin da nika cewa, akwai lauje cikin naɗi, akwai lauje cikin naɗi. Shi abin da nika cewa, akwai mi? Akwai lauje cikin naɗi game da mutuwar sarkin Gobir. Don haka yanzu maganar da ake ciki, gwamnatin jihar Sokoto ba ta yi kwamitin komi ba, gwamnatin tarayya ba ta yi kwamitin komi ba, ma'aikatar tsaro babu wani abu da sun kai. Wallahi kamar a kai wuta cikin haki na, komi ta daɗe sai ta tashi. Duk wanda ka je yana cewa ayi a zauna, wallahi ba uba ne an haka kashe ba, wallahi babu mai kashe ubanka ya ce ma a zauna lafiya. Abinda ake in ana son a zauna lafiya, a yi bincike a gano da wani da wani ƙarya ta an kai musu, ba su da laihi, da wani da wani su adda laihi. To ba a ma yi kwamitin komi ba, ba a yi binciken komi ba. Yanzu ɓarawon da ya ma sata kuma shi na an ka ba cigiya ya tafi binciko ma satat. Akwai matsala ko ba matsala? Ya Allah ka tona mu tura zambirni asiri. Wannan shine mataki na farko. Ku bari sai wani yayi magana cikin su in da buɗe aiki.